Jama'a mun fahimta? Abu na biyar shine idan mutum ya yi shirka wa Allah, duk wata alaƙa tsakanin shi da Allah ta katse. Babu musifa da ɗan adam zai samu kansa ba network. Duk wata masifa da ɗan adam zai shiga a duniya, ba masifar da ta kai Allah ya yanke alaƙa da mutum. Ba wata uquba da za a maka a duniya mafi muni kamar a ce Allah ya fita harkarka. Babu. Daga inda mutum ya fada cikin shirka, to duk wata alaƙa da take tsakaninsa da Allah ta yanke. Gangan jikinsa bayi da hutu, ruhinsa bayi da hutu. Duk abin da kuka ga yake yi a rayuwa, duk kyakkyawan zaton da kuke yi yana jin daɗin rayuwa ko yana rayuwa mai daɗi, babu ita. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya bijire ma alqur'ani, duk wanda ya bijire ma wahayi, duk wanda ya bijire ma alqur'ani da sunna, fa inna lahu ma'ishatan dankan. Allah ya ce yana cikin wata rayuwa mai kunci a duniya, yana cikin rayuwa mai kunci a kabarinsa, zai gamu da rayuwa mai kunci a ranar haduwansa da Allah. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ce za mu ta da shi makaho a ranar alkiyama. Kunci duk wanda ya bijire wa Allah. Shi yasa ka lura tun fa a jahiliya dubban shekaru a baya, duk inda ka samu kafirai to ba su isa su yi rayuwa ba sai da giya. Haka ne, duk inda kafirai suke ba dama su rabu da giya. Wannan tun jahiliya ne. Rayuwar ba za ta yiwu ba sai da giya, saboda azabar da rayuwar za ta yi. Ai shi yasa Allah yake cewa yas'alunaka anil kamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Allah ce suna tambayan ka game da giya. Allah ce ka gaya musu bayani akan giya, sharri ce babba. Qul fihi ma ismun kabirun, giya da caca akwai babban sabon Allah da laifi da rikici a cikinta. Wa manafi'u linnas, akwai kuma amfanuwa da mutane suke in sun sha. To shine dan wannan tambelan, in ya sha sai ya ji abubuwa sun warware. To idan ta sake sai su dawo sai ya sake sha. To in dai ba ɗanɗanon imani dole sai da giya. In ba ɗanɗanon imani, idan mutum ya samu ɗanɗanon imani, annabi ce zaqa ta'amal iman, ya ɗanɗani ɗanɗano na imani. Man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Idan alaƙarka da addini yayi kyau, alaƙarka da alƙur'ani yayi kyau, sanin addininka yayi kyau, yadda ake karatun nan ana bayani, in kana ganewa kana ji, ko ɗan sigari ne bai sha'awan sigari ba, saboda abin da ruhinsa yake karɓa na jin daɗi, kwanciyan hankali da ran yake samu. To in babu wannan, to dole a nemi abin da za a yi manajin rayuwan da shi. Shi yasa komai a duniya kafirai za su iya haramta shi, amma ban da giya. Ba su isa su haramta giya ba. Wannan kuma tun a jahiliya haka ne. Shi yasa daga lokacin da mutum ya shiga musuluncin tsundum, sai a kafa dokan giyan, sai kuma ya watsar da giyan. Kuma in ka ga mutum ɗan shaye-shaye ne, dole ka samu kuma na wasa da addini da sallah. Abubuwa ne guda biyu da Allah ya magana akan giya da caca. Ɗaya daga cikin illansu ya ce suna hana tsaye da sallah da ambaton Allah. To daga in ai maganin su kenan, kishiyoyi ne. Shaye-shaye ba ambaton Allah. Ko ɗan shaye-shaye ne angonku, kana fara ganin ya fara shiga masallaci yana sallah, za ka fara ganin ya fara canzawa. Ko ɗan shaye-shaye ne, in dai kaga ya fara sallah, to insha Allah ko a fiska ka kalle shi za ga ya ɗan fara haske, za ka fara ganin ya ɗan fara canzawa. To in dai zai yi shaye-shaye ba da ma yin sallah. In zai yi sallah to kuma za ta kori shaye-shaye. Shi yasa dama duk wannan abun ka ce a yi ta taya ka addu'a da kyau, a taya ka addu'a, amma in kana so ka riƙe addini da kyau, wannan abun sha'awar sama ba za ka yi ba. Domin yanzu ka rungumi abun da ya fi shi daɗi, ya fi kwantar da hankali da natsuwa. Jama'a mun fahimta? Shi yasa duk abun da zaka ga an haramta a dokokin ƙasashen arna, ba isa a haramta giya ba.
Saboda shi arne tunda babu daɗi na wahayi tattare da shi, to dole zafin kansa sai ya haɗa da giya. Jama'a mun fahimta? Ko sigari kaga wannan mutum na shan sigari, sigari ai dan sauƙi sauƙi yake so, yana ganin in ya dan sha din abubuwa za su dan lafa. In kaga mutum yana shan wiwi haka ne, yana so ne in ya sha abubuwa su dan lafa. Allah ce bi zikrillahi tatma'innul qulub.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce wajen kyautata alaka da Allah, ambaton Allah, karanta alqur'ani, sauraron alqur'ani, tadabburi cikin alqur'ani, Allah ce da shi zuciya suke nutsuwa. Amma yanzu shiga babban mota yana sa nutsuwa? Babu. Yana cikin motar yana haɗa waɗansu wayoyin da za a wuce wani gari ma bai san an wuce. Kai ne kake ganin kamar a kwanciyar hankali yake. Allah ya ce to in dai ana buƙata zuciya ta karɓa, duk sahabbai da kake ji ake cewa a yi kwana kaza ba a yi abinci a gidansu ba, kuma kana jin labarin sun, kana jin hankalinsu a kwance, saboda wannan abun yana lafar da wannan zafin abin da ake ci. Allah ya samu dace. Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, shine abu na farko, kar ku yi tarayya ma Allah. Mun ji a taƙaice sako da shirka take ɗauke da shi, muninta da illarta. To insha Allah sati na gaba za mu shiga gaba na biyu, shine wa bil walidaini ihsana, kyautata mai iyaye da kuma kula da iyaye. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin, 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 amin.